Ya kamata ka san matsayinka a soyayya tsakaninka da yarinyanka. Kana ɗaukan ɗawainiyar yarinyanka, kana mata duk wani abu da dan gwargwado, saboda aikinka shine idan tana neman buƙata, ba sai ta tambaye ka ba, kana yi mata, kana mata daidai gwargwado. Kai mai badawa ne, provider. Idan mun iya tunawa lokacin kakanninmu, shekaru da, that is primitive society, lokacin jahiliya, iyayenmu suna zuwa jeji su je su harbo namomin daji, su ɗebo kayayyakin bishiya, that is fruit, su kawo iyayenmu a gida. Su kuma iyayenmu gida suna ɗaukan ɗawainiyar yara, suna girmama su, suna musu biyayya, suna bin abin da suke gaya musu. Haka zalika a yanzu, yarinya tana maka biyayya, tana girmama ka, ba ta tsayuwa da sauran samari, kai kana ɗaukan ɗawainiyarta. Ya kamata abin da kake ɗaukan ɗawainiya yana jin magananka, yana maka biyayya daidai gwargwado, yana jin magananka, kuma ya zama na cewa he's loyal, yana tsayuwa da kai, kai ɗaya ne. Ya kamata ka sani, tun da kai kana ɗaukan ɗawainiyarta wayansu abubuwa, ya kamata ita ma ta yi maka, ta baka girma, ta yi maka biyayya, ta kuma zama na cewa tana zama da kai, tana soyayya da kai, kai ɗaya ne. In ma akwai wayansu a ɓoye baka sani ba, amma ba a zahiri ba. Ya kamata ka san wannan, very very important. Ya zama na cewa kana yin wannan amma ba ta yi, to me amfanin yin da kake yi? Ka tambayi kanka. Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.